Matashin da ya yi wanka a cikin kwata saboda Buhari ya yi nadama.
Ai ko a rowa wata tafi wata. Kare ya fara kafin ya karye a sha wuya. Waje ɗaya, waje ɗaya.
Masu iya magana suna cewa kowa ya ɗebo da zafi bakinsa. Wani matashi ɗan asalin jihar Bauchi mai suna Muhammad Aliyu Sani, wanda aka fi sani da Ali Gayu, wanda ya yi wanka a cikin kwata tare da shan ruwan kwatan duk don murnar tazarcen shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda kuma a da ake ta raɗe raɗin cewar ya rasu, ya bayyana cewa ya yi nadama da yin hakan.
Ai ko a rowa wata tafi wata.
Aliyu Gayu ya bayyana haka ne a cikin wata hira da ya yi da jaridar Leadership Hausa, inda ya ce duk da irin haɗarin da ya jefa kansa ta hanyar kwankwaɗar ruwan kwatami don nuna farin cikinsa da nasarar da Buhari ya samu a zaɓen 2019, amma babu wani abin alherin da gwamnatin ta yi masa. A cewar Ali mai shekara 23, na sha suka da zagi, na sha yabo a lokacin da na sha ruwan kwata tare da yin birgima a cikin kwatar, duk don tsaba soyayya ta ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, duk da cewa kwata najasa ce, amma Allah ya kare ni, babu abin da ya same ni. Amma abin mamaki kuma abin damuwa shine har yanzu wannan gwamnatin da na yi abin da na yi don ita kamar bata san na yi ba, babu wanda ya damu da lafiyata a cikinsu, wanda idan da a ce na samu wani abin alheri daga wannan lamarin, na tabbata da wasu sun ƙaru da ni, kamar yadda ya shaida wa majiyar legit.ng. Aliyu ya tabbatar da cewar shi ba har yanzu bai ga ribar wannan sadaukarwar da ya yi da rayuwarsa ba, da yan ya yi kira ga gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ta kula da masoyanta waɗanda suka yi mata hidima. A yanzu babban burina shine gwamnati ta gayyace ni zuwa taron rantsar da shugaban ƙasa kuma na gana da shugaban ƙasa gaba da gaba, don hakan ya zame min abin alfahari. Idan kuma ba haka ba, tabbas ta tabbata gwamnatin Buhari ba ta damu da masoyinta ba, in ji shi.
Da kasuwar ma. Ko da bai ji ba alabai ma da kasuwa ma. Kwace gori ba hannun kuturu ba wuya ba ne a wajen mata. Kwace gori ba hannun kuturu ba wuya ba ne a wajen mata. Allah sarki.